Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Ine wa kowa da kowa fatan alkhairi. Yan downloading masu tura fim a kwamfuta suna tutturawa suna siyarwa. Ba wai masu kalla a YouTube channel direct ba, a'a. Masu downloading suna tutturawa a wayoyin mutane. Wannan fasta ita ce ta season 1 wanda muka fara yi. In mutum ya mallake ta, ba wai yana nufin ya mallake ta kwata-kwata har abada zai ta tutturawa ba. Wannan ita ce ta season 2. In ka siye ta, ba wai ka wai yana nufin cewa ka siye ta wai dindindin za ka yi ta tutturawa ba. To yanzu wannan ita ce ta season 3 wadda ya kamata idan ka siyi ta farko, to za ka siyi ta biyu, to ga ta uku. Wannan ta ukun gargaɗin da muke yi a kai shine, ga kuma wannan ta malamin mata. Duk wanda ya san zai tura fina-finanmu a waya ya siyar, to ya tabbatar ya mallaki wa'annan fastocin. Shine ya bi doka, ya bi ka'ida, ya bi kuma tsari na sana'a. Wannan gargaɗin ba wai muna yi muku shi bane wai don mu ɓata wani rai, a'a, sai don gyaran kasuwanci, tunda fim ne mai dogon zango. Amma in kwa muka je gurin ka muka tarar baka da wannan fastocin kuma kana tura mana fim, to ka zama rikakken ɗan farisi. Ba mu hana ku ku tura ba, ba mu hana ku ku siyar ba. In har kun yadda mu gudu tare mu tsira tare, to duk a ƙarƙashin doka muke, a ƙarƙashin hukunci. Kar mu zo mutum bayi da wannan fastar. Kada mu zo mu tarar da kwamfutar ka kana tura mana fim baka da wannan fastar. Shine dalilin mu kawai, mu gudu tare mu tsira tare. Sannan kuma waɗanda suke other state, wanda ba 'yan Kano bane ba, ko kuma a Sokoto ko Kaduna ko Yola ko ina ne a Najeriya dai ko Daura, akwai waɗanda suke siyamominku na 'yan downloading. Sai ku tuntuɓe su ku ce da Allah kuna neman fasta na fim kaza, sai su kawo muku. Idan kuma a jihar Kano ne, akwai lambar wayan mu zaka ganta a jikin fasta. Inda wani abu ko korafi zaka iya kiran mu, ko kuma ka tuntuɓe mu a kasuwar Bata, kasuwar tsaye. Su ma muna nan muna kallon kowa kuma muna kallon komai. Na gode masoyana, da fatan kuma za mu ci gaba da yi muku wannan series na Kunnen Ƙashi mai dogon zango, wanda muke ɗora muku duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare. Shi kuma Malamin Mata muna ɗora muku shi ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare. Mun gode, mun gode, kuma muna ganin shawarwarinku da fatan alkhairi da kuke mana. Allah ya bar zumunci.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai da yi wa mata, babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, kai ne malamin mata, malamin mata. Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuka, don farace, don farace, malamin mata. Yaudara ce, yaudara ce.
Hajjaju.
An malam.
Hajjaju mutan Madina.
An malam, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Alhamdulillahi.
Wallahi malam, ta ne bari in zo in maka godiya, aikin nan yayi kyau, ko magana ba a ƙara tayar da ita ba.
Alhamdulillah.
Kamar an shuka dusa.
Na gode wa Allah.
Shi yasa na ce bari in zo in maka godiya, malam.
Ba komai, hajiya.
Wallahi kai masha Allah ma abu yana kyau.
Ba komai.
Kuma sannan akwai wani A'a.
Ba komai. To.
Amuwa alaikum assalam.
An gama abincin, malam, a kawo nan ne?
Haba amarya. Ki gan mu da mutane muna magana ki ce ki kawo min abinci nan. Ca nake abincin tare za mu ci da ke ko? Ki riƙa bari in mutane na yi baƙi sun tafi sai ki riƙa zuwa kina magana. Haba amarya. A'a. Amarya ta ce hajiya. Ku gaisa da ita.
Ina yini?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Gaskiya ne amarya, kin sha ƙanshi. A'a, haba malam. Wallahi malam, shi ina ta son zan yi magana. Na ga fenti rangaɗaɗau a gida.
Hajiya, aure ne.
A'a.
Ye ca ne gara in yi auren.
Gaskiya ne.
Kin san nan da kika ganni mata kusan 70 ne a rayuwata.
A alhamdulillah malam, ai ka raya sunna.
Kwarai kuwa hajiya. Ai kafin na bar duniya hajiya, so nake in yi kamar mace 1000.
1000, malam?
1000 iye. To wai a Legas ma ina da mata daga siyan amala a Idi ya raba ta aure ni. A Akwa Ibom ma ina da aure.
Kenan malam.
Eh, Kwatano sai da na yi aure hajiya. Ai ni mata fannani ne hajiya.
Ikon Allah, haka ne fa. To aiko malam, a babbaya kuma yara fa malam?
Hajiya, ni zan zauna in ta zuba ƴaƴaye? Ai ba zai yiwu ba hajiya. Ba na bari su haihu.
Malamin mata.
Ai duk wanda zan aura dama muna yin sharaɗi da ita. To ba fa haihuwa. Kada ƴaƴa su zo su taron mun ai ta rigimar gado. To hajiya, na ajiye huɗu can, biyu nan, uku can. Ƴaƴayen. In ka mutu kuma ai an haɗa bala'i. Ina da likita kawai sai in je in ce to ga ta nan ita ma zabga mata allura. Akwai wadda ake yi wa allura a jijiya. Kwarai kuwa. Akwai kuma wadda za a ba ta fis ta sha. Sai ta sa a nan. Yo, masu ɗiban zunufin ai suna da yawa hajiya.
Ikon Allah, to. Malam, dama akwai wata magana da nake son ni da kai.
To.
Game da ƴar ƙawata ne.
To.
Nake ba ta labarin aikin da kai mun.
Eh.
Na ce na ji daɗi, kin ga an manta da maganan nan, an rushe ta.
To.
Babu ita ta yarinyar nan tawa. Ta ce to ni ma kuwa ya kamata dai ki zo ki kawo wa malam buƙatata. Zan dawo malam. Shine na zo. To kaga yanzu kwa tunda na ga kaya amarya, ai na baka kaɗan huta tukunna ko malam?
Taimake ni kuwa.
Eh wallahi Allah.
Hajiya, ni da ke amana ce. Kar ki damu.
A'a. Yasa ashe malam amarya kai na ga goshin ka rangade.
Hajjaji kenan.
Masha Allah.
A'a.
Allah ya sanya Lallai aure mai daɗi malam.
Sai kun zo. Amarya, zan sha kamu. Ai mun kamu. Saboda haka yanzu abin da nake so da ke shine, in an tashi yanzu zan turo miki wanda zai je isiyo miki kayan miyan. Riƙe nan 2000 ne. Akwai yaro zan turo miki shi. Zai tafi abbatuwa gurin na mulaye. Zai je ya kai masa. Za a ba mu ƙashin ƙaramar dabba.
To.
Zan gargaɗe shi, ba na son naman sa. Saboda ƙafa.
Malamin mata, malamin
Riƙe 1000 a hannunki.
To.
Mata kenan malamin mata.
Bari na ƙara miki saboda kin san rayuwa. Ana yin amarya zaki ta ganin ana zuwa jigila. Sai an gama cinye maka abincinka tas. Gashi ba a kawo ki da gara ba.
A'a. Haba malam, me kuma ya kawo zancen kuma zance na goron gara kuma?
To an kawo ki da garan ne? Ko an kawo ki da garar?
Auren nan fa kai ka ce ai ko ba komai.
Ba komai, ba damuwa ne ba dai da garar.
A'a to kuma gashi ka
Da kika zo gidan me kika gani an rasa?
A'a to ba abin da na rasa, amma kuma ai kai ka kawo zancen.
Da sharaɗi. Kar wata ƙawarki ta zo nan gidan. Ta zo ta sa ki a gaba. Ki gaya mata sirri na. Dama haka ake. Wai sai a taho gidan amarya washe gari. A zo a yi wai ya aka jiya.
Wallahi ban ce ki gaya wa wani abin da ya faru ba. In ku kika faɗa, to ba kwa yi ne? In ke baki sani ba, ai akwai masu yi. Kuma duk macen da take faɗar sirrin mijinta, wallahi mala'ikun rahama ba sa tare da ita. Ai ba a yi. Kawai sai a saki jiki, ha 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 ha, a zauna a shantake kawai, ai ta bayani, ai kaza aka yi jiya. Haki ba su labari.
Insha Allah.
Yawa eh. Yawa.
Da lafiya.
Amin. Duk wanda ya zo a ce masa ina zuwa.
Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah Rabba, ‘yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kinga kinga. Lafiya, wa kika zo nema?
To, bai Allah, ke kuma wace ce?
To ni matarsa ce.
Au, matarsa. Ya haƙuri dan Allah. Malam na zo nema.
To malam baya nan, yayi tafiya.
Malam yayi tafiya. Malam ɗin?
Ƙarya za a miki?
To matarsa, dan Allah in ya daki ce masa yayi baƙuwa, sannan kuma zan ƙara dawowa.
Menene kuma na jan wani dogon zance? Malam an ce miki baya nan, sai nan da kwana 2 zai dawo. Sai a yi ƙoƙari da Allah a bar min gida ko?
To matarsa, kwana nawa ne ma yayi amarya?
Ki aji da shi dai. An ƙi aje a dogara da Allah, sai dai a dinga bi kwararo kwararo ana bin malaman tsubbu. Ba za a dogara da Allah ba. Ba a da wani aiki sai bin malaman tsubbu. To baya nan. Ba ku da wani aiki sai bin mazajen mutane. Malam na nan? To baya nan.
Kaga abin da nake ga maka ba ko?
Gaskiya ne.
Mutum ba a goyon bayansa wallahi.
Gaskiya ne.
Yanzu gashi mun shige masa gaba. Yayi aure. Amma bai sallame mu ba. Ya manta da mu.
Kai taka ce ta fito fili. Ni ma dama fa a kulle fa nake. A kulle nake fa.
To amma ba kai magana ba.
Ah, to ai dama ni zuwa ne in maka magana, kai kuma daga zuwa na ka haun da faɗa. To yanzu abin da nake so da kai, za mu je gidan amaryar malam. Ko kuɗinmu, ko kuma mu fasa kwai, ko ya ɗauka ya bamu.
Gidan amaryar tasa?
Ah, to kun amaryar muka je ko kunsa? Ai mu na masa muka je.
Haka ne fa magana.
To, yawwa shi ne bayani.
Ka san abin da ya kamata mu yi? Mu tashi mu tafi yanzu.
Mu je.
Zo mu je. A sallami mu ai. Ko mu ballan abin, mu tada ballan abin.
Ƙwarai makwa.
Albishirin kuma aurata maza da mata na duniya, cibiyar Sha'aban ta zo muku da taimakon da zai taimaka muku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin magunguna ingantattu domin lafiyar ku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka take muku albishir da magungunan da suka shafi maza ko mata, kamar matsalar menstruation, wato istimna'i, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara da saurin inzani, da sauran cututtuka kamar haka: ciwon koda da hawan jini da diabetes da dai sauran manyan cututtuka da ƙananu waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai muku bayanin su ba. Cibiyar magungunan Sha'aba ta muku tanadin su cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Muna haba-haba da wanda ya zo neman taimako. Cibiyar magungunan gargajiya Sha'aban tana nan cikin jihar Borno State. Adireshin ɗinmu shine kamar haka: Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanin Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Muna muku marhaban da zuwa. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka, ko kuma namban WhatsApp ɗin. Sai mun ji daga gare ku.
Gaskiya ne.
Kai ka janyo mana.
Ah, to ai dai gashi da mun zo gidan.
Shikenan. Yanzu gashi ban gan shi ba ai. Ko bayan nan.
To ko za ka shiga gidan ne? Ya kake abu nan ne? Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Alhamdulillah.
Lafiya.
Lafiya kalau. Alhamdulillah malam.
Masha ku da na ce muku zan zo kuma na ga kuna bibiya.
A'a malam. Da ka zo ka same mu din muka yi harkar, ai baka zo ka kawo mana hakin mu ba.
Lafiya kuwa?
Kai malam, bari ban gaya ma fa. Wallahi Allah ba girin girin bace ba. Ba ya kai mai ba wallahi Allah malam. A dan iska na zo wallahi gidan nan ko in take ka ko kuɗi na ko abin ɗinka in take ka wallahi billahi lazi ko in fasa kwai.
Wai dama ban ai na dan baku wani abu kaɗan yi muku ne ko me?
Me ka bamu? 600 da ka bamu?
Me haka?
Ya me haka malam? Haka ake yi mu ka je ka sa mu aiki kuma yanzu ka zo kai ɗanyen aiki kuma ka zo ka ce mana mu ba za ka ba mu aikin mu ba.
Fahimtar rayuwa ne.
Kai baka fahimtar rayuwa ka zo ka ɗauko mu dan me isa ka zo ka mana wannan.
Kai wallahi ina ga lamarin ku wallahi ba kyau. Ku ba mutanen arziki bane. Kuna neman albarka kuwa?
Kai kana neman albarka malam? Dan na gan ba wuri-wuri na ma ba wallahi kuɗin mu ma ba zai fito ba wallahi Allah.
Kuna so ku gama lafiya?
Malam mu ku mu za mu gama lafiya wallahi.
Muka rabu da iyayenmu lafiya.
Dan idan ka sa wasa
Wallahi duk mutumin da imin wannan lamari.
Eh.
Allah ƙarshen ku ba zai kyau ba.
Yo kai ma ƙarshen ka zai kyau ne? Yo ba ka nan ba kai ƙarshen naka ba kyau yake ba tunda ka fara murya ka tana ƙasa ƙasa.
Sai kun lalace ka.
Wallahi malam in ka sa wasa billahi lazi tsohuwar rijiya ce ƙarshen ka. Allah irin mai bakan gizon nan.
Kai kuwa wannan idan naka alƙur'an sai na rusa ɗayan.
Wannan idan da kake gani ungulma haka ta gan shi.
Na gane. To ni ba na son ku zo ku yi min hayaniya yanzu ina cikin amarci. Bari in nemi ₦500 in baku.
Malam, bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Kai za ka karɓi kuɗinka ko in daki na ko in tsaya da Allah.
To menene na nan naɗa hannun duka na za ka yi ne ko me?
Yo wani wulakanta na me? Ai yanzu kai ne wulakantacce cikakke makwa. Tun da yanzu wallahi fasa makon rami a garin nan. To kwaro ka kwammace a ba federal. Sai kai kuma.
Allah ya taimaki malam.
Amin.
Malam da fatan na same ka lafiya.
Yau in baki same ni lafiya ba a Murtala nake a kwance ko Nasarawa.
A'a malam ai ba haka bane.
To ina sauraron ki.
Malam buƙata ce ta kawo ni.
To yarinya biyan buƙata sai Allah, Allah shi yake biyan buƙata. Muna dai yin iyayen mu.
Wallahi malam a gari ne ina ji kawaye na malam malam dai haka dai nace ni dai sai an kawo ni gurin malam ɗin nan tunda ni ma ina da buƙata dole dole sai an kawo ni.
To me ike tafa da ke yarinya?
Ɗaukaka nake nema.
Ɗaukaka?
Eh malam ɗaukaka nake buƙata.
To ke ‘yar takara ce ke ko kuma wata babba ce hamshakiya ‘yar siyasa?
A'a malam.
To.
Ɗaukakan fim.
Fil?
Fim.
Fim. ‘Yar fim ce ke?
Eh malam ina yi shekara da shekaru amma abin shiru ne. In ji wannan ta zo kwanan nan ta tafi, wannan ta zo kwanan nan duniya ta santa. Amma ni ina nan kullun jiya yau.
To wallahi yarinya ina so in gaya miki wani abu. Maganar 'yan fim ɗin nan ta yi yawa. Duk masana'antar duniya za ki ga bakin su gum suna da haɗin kai, amma wallahi ban da ku. Ba zan musu kuɗin goro in ce duka ba, wasunku wallahi ba su da kirki. Ku ta cin mutuncin junanku, ku ta tona wa kanku asiri, kamar kun fi kowa a duniya. To irin wannan ya za a yi nasara? Shi yasa ko an tafi ka ga mutum wallahi ya duro da ka, to ba mu nufa mai kyau. Abun ba a saka Allah a ciki ba. Kowa sai kaga ya zo min nan fim fim fim, kuma i junanku ma wallahi kuna sukan lamirin junanku. Kuma ku ta rigima ba akan wata manufa guda ɗaya ba, duk akan kin Allah ake tafiyar wallahi. To akan neman duniya ne mana.
Malamin mata.
In dai duniya ce za ku same ta, kuma ku ci gaba da tonawa kanku asiri, kuna ciwa kanku mutunci, ba kwa kallon bayan ku ko?
Ni dai malam duk abin da zaka ce ba ji zan yi ba, duniya dai ita nake nema kawai malam, in za a min aiki a min aiki.
Irin ku sun fi dubu sun zo nan, in dai duniya ce za ki same ta.
Yawwa.
Wanda suka fi ki ma yan fim din sun zo yanzu ba a magana su.
To ni wannan malam ai ba matsala ta bace, in ma sun fi ni in ma menene ni ma zan fi wasu.
To dan iyayenki ni matsala ta ce dan iyayenki?
A malam ya haƙuri, ci gaba ya Ya haƙuri malam, ya haƙuri.
Zancen banza.
Malamin mata yana da illa kenan.
Ke ce na gudu?
A'a.
Baya da amfani.
Ke ce yarari?
A'a malam.
Ga Allah rabba.
Ke ce kishiya?
A'a malam.
‘Yan zubo.
Ke ce kanwa take ko?
Za su nisanta.
Leman tsami kowa? Ke ce?
Mu ji tsoron Allah.
Yarinya za ki ɗaukaka amma sai an yi da gaske.
Yawwa.
Dan wasu a tsaye suke a cikin wa'annan mutanen. Wata ma yar fim ɗin nan ta zo ta same ni. Babansu ice kar ta yi fim ɗin, sai uwar ta ce sai ta yi. Aka yi ta gwabza rigima.
Uban ya ce ba za ta yi ba, uwar ta ce sai an yi.
A to su batta mana ta yi.
To yanzu maganar da nake gaya miki, ai uban ya haƙura tunda yar ai ta samo musu wani abu. Sanda ishiru wani ma ya ji sun yi mukus.
A lalle ko na gane.
Kwanan nan ma na ji labari an ce sun tashi daga can ko ina ne nan sun koma ko yan kaba ko ina. Kuttihi garzihi basaru. Yarinya, akwai wani yaro yana nan, wani ɗan koɗaɗɗe, za ku yi waƙa da shi. Har yanzu shi bai je ko ina ba. Ɗaukakar dai haka take, lailai take. Shine bin mawaƙa can, bin 'yan fim nan. Yarinya.
Malam.
To don Allah ki tsaya tsakaninki da Allah, ki yi abu mai kyau. Kar ku tafi ku yi ta tattak, a ɗauki can a ɗauki nan. Sharfaddini sai a tafi shar haka, wai ai ta tatta haka te. Kuma ku da za ku riƙa tsare mutuncin ku, ku ƴaƴa mata, a riƙa kare surar jiki. Duk abin da za a yi, mace in ta gama buɗe jikinta a duniya a gani, to shi wanda zai aure ta wallahi ba zai ga darajar ta ba, ya gama ganin komai a waje. Sai ku buɗe nan haka, sai a buɗe nan haka, sai kuma a yi sauri a rufe. Zancen banza, wai kuma tattar duk duniya ta gama gani, ku kun fi kowa watsewa ne, yan banza.
To malam.
Duk ɗan arziki zai wannan, wanda ya fito daga gidan mutunci zai tafi ana wani titta-titta, ko kuma ku je ijunanku ku riƙa wai wani abu wai shi ko jan taɗi ko tana ko me. Yan banza, yan iska. Kuttahi garzihi basaru. Kuttahi garzihi basaru. Furtakilani. Fatikulana. Za a samu kuɗi a gurinki 800,000?
Malam, in dai kuɗi ne baka da matsala. Da a ce jiya ne mun haɗu da kai, ko miliyan 1 ka ce zan baka malam. To jiya na zo baka nan.
Yo jiya zuwan da kika yi da kuɗi kika zo?
Malam, na zo da kuɗi. Na zo amma sai na samu wata mata, sai ta ce min wai matarka ce ita, amma baka nan ka yi tafiya, kuma ba lalle ma ka dawo da wuri ba.
Dan iyayenta ta gaya miki wai na yi tafiya?
Haka ta ce ba.
Ta ne mata fa ta bari in je in dawo, ta gaya miki ba na gari. Yanzu ba wani abu a ƙar?
Gaskiya babu, sai dai zan aiko maka.
Saboda rashin mutunci irin nata, yarinya za ki samu ɗaukaka. Yan banza.
Malam. Malam.
Na'am.
Ikon Allah.
Yarinya.
Ya Rasulullah.
Wannan aikin da na yi miki.
Eh.
Ƙaiƙayi koma kan mashekiya ne.
Malam, ƙaiƙayi zan yi?
A'a. Wannan ƙaiƙayi koma kan mashekiya, ko da wani ya yi miki mugun abu, to mun karya shi. Yarinya, kar ki damu.
To malam.
Abinda nake da buƙata shine a je a kawo mana kuɗi.
To malam.
Tashi ki je a je a kawo mana 800,000 ɗin.
Malam, za a kama.
A'a. Wallahi na'am.
Na bakka lafiya malam.
Yo in baki banni lafiya ba ke ce da raina? Dan iyayenki? Har na gaji da aikin yan fil ɗin nan, wallahi na gaji da aikin ku.
Malam, ya haƙuri.
Ku ta rigima, ku ta rigima, ijunanku, idita rigima, kyamaraman rigima, artist rigima. Kowa rigima, ku ta aibata kanku. Sai a kwashe ku ri can, sai a kwashe ku ri nan. Kowace masana'anta tana zaune lafiya kalau banda fil. Nan ma na ji an cewa 'yan nan suna 'yan mu, 'yan ina mu da 'yan can da 'yan nan haka ana rigima, gaba, baƙar gaba. Kuma mutum wallahi ya mutu yana gaba, wallahi sai ya shiga wuta. Ubanka ko shine alƙalin alƙalai, wallahi tallahi. Kuma duk wanda ya gayyace ni ya ce in zo za a yi wani abu, na rantse da Allah sai na yi wa mutum asiri. Yan banza. Ke amarya? Ke amarya?
Na'am.
Kina ina ne?
Na'am ga.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji, ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda kuke jin tallace-tallace na a kafafen yaɗa labaran ƙasar nan. Wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Lambar waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Kamar mutanen da suke sauran jihohin ƙasar nan, mun shirya tsaf wajen tura muku saƙonnin magungunanmu.
Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga mutum yana tafiya takalmin shi yana cirewa ba tare da ya sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ya yi a zaune. In zai tashi sai ya dafa wani abu ko idan zai zauna. Allah ya sauwaƙe. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amalar iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci, ko ka ga gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka ringa jin ƙuraje suna feso ma a gabanka, ko ka ringa ganin sinadarinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata wanda suke shan wahala wajen yin al'ada. In kin zo yin al'ada, maranki zai riƙa miki ciwo mai tsanani, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko fitan farin ruwa, ko ki dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanki. Ina ƙara kira ga waɗanda suka samu lokaci mai tsawo ba su samu ƙaruwa ba, ko idan sun samu ƙaruwan zuwa wani lokaci ma sai murna ta koma ciki. Duk waɗannan matsalolin matsalolin sanyi ne, kuma idan ba a ɗauki mataki ba su kansu suna hana mace ta samu ƙaruwa. Kar ki ce kin je nan kin je nan baki samu biyan buƙata ba. Ki tawakkali ga Allah, ki zo ki same mu. Mu kuma cikin yardan Allah da ikon Allah, insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu baki abin da in kin sha buƙatar ki zai biya da yardan Allah. Kamar mutanen da suke fama da ciwon asma, ciwon siga, hawan jini da sauran cututtuka, wanda lokaci ba zai ba mu dama mu faɗi kowane irin cuta ba, amma saboda shawarwari ko ƙarin bayani za ku iya ɗaukan namba wayan mu a akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani, ko ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da yake nan kan titin Ahmadiyya by Airport Road. Ko mutanen da suke Haɗeja, jihar Jigawa, za su same mu a kan titin zuwa Guru, opposite Secretariat, Haɗeja, Jigawa State. Baya ga haka, ina ƙara kira ga mutane, kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Allah shine mai magani, amma cikin yardan Allah in ka zo gurinmu za ka samu abin da kake nema. Baya ga haka, muna da ɓangare wanda za mu kwantar da majinyata da duk wani irin lalura da take damunka. Kamar mutanen da suke kwance a gida ba za su iya zuwa su same mu ba, muna da jami'an da za su iya zuwa domin su duba lafiyarku.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwar me? Aike na kikai? Me isa duk wanda ya zo nan gidan sai ki ce masa bana nan? Wata yarinya ce ta zo kika ce mata wai na yi tafiya, ke kika aike ni?
A'a, ni ba wadda ta zo na ce mata kayi tafiya, da yake ma ba gane su nike yi ba. Wata dai ta zo na ce mata baka nan ka fita amma za ka dawo.
To kin cuce ni kuma hankalinki ya kwanta. Wannan harkar da nake yi ba da ita na auro ki ba ne ne. Ta kawo kuɗi naira miliyan 1 za ta ban 800,000, ta koma da kuɗin. To wallahi abin da zan gaya miki, sai kin toshe kunnenki kuma kin rufe idanunki da duk abin da za ki gani a cikin gidan nan. Ko gani kika yi mun shiga ɗaka da wata, wallahi ba ruwanki. To ai akwai aikin ruhani da nake a ciki, ko na jiko, ko na gaya miki ki kiyaye.
Malamin mata yana da illa kenan zuwan mu baya.
Ai wallahi ba wacce zaka shiga da ita ɗaki ina kallon ku a cikin gidan nan ba zai yiwu ba wallahi.
Ma ga Allah rabba ‘yan zubo za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.